Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Lami Hatsabibiya, kashi na 7. Tana kallon malam ya karɓi ledar kaza, ya ƙanƙame yana ta faman godiya. Ta kama hanya ta tafi gida ba tare da ta yi wa malam magana ba. Malam kuwa hanya ya kamo yana ta murna ran safari ƙal zai kwashi garar amarci yau, dan ya huta da jarabar Duduwa da ta ce za ta bar gidan akan kaza. Yana zuwa ya karɓi 'yan tsakin da ya saka Garzali ya gasa, dan Garzali ya gasa har ya saka a baƙar leda. Dan shi kansa Garzali idan ya kalli 'yan tsakin dariya ce take kama shi, dan ko girman tsuntsuwa ba su yi ba. Ko da ya je akurkin ma da ƙyar kazar ta bari ya kama 'ya'yan nata, tana ta cikon hannunsa. Malam yana karɓar ledar 'yan tsakin sai ya ji ta shafal babu nauyi, kamar ma ba a saka komai a ciki ba. Garzali, ledar 'yan tsakin da na ce ka gasa fa na ce ka bani, ba ledar ƙosai ba. Malam, su ne dai a ciki, kuma guda biyun ne, ko ɗaya ne? Ai na ji ledar shafal kamar babu komai a ciki. Biyu ne, malam. To, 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 ina sauran mandan? Duk suna cikin ledar, malam. Ikon Allah, duk a cikin ledar amma ba ta yi ɗan nauyi ba? To ai shi kenan, da babu ai gwara ba daɗi sa mai da mugun yawo. Ya faɗa yana saka kai zai shiga cikin gidan. Daidai nan Lami da ta gama jin komai ta sawo kai za ta fito. Sannu da dawowa, malam. Yauwa, sannu Lami. In go wannan ledar ki kai wa innarki, ki ce har sauran manda da yajin ta riƙe, ga sunan da zafinsu, ni sallah zan yi ne shi yasa. Ya faɗa yana miƙa mata ledar 'yan tsakin, yana kuma ɓoye ledar kaza don kar ta gani ta faɗa. Ya san Lami da shegen gulma, bai san cewa ba a gabanta aka saka masa kazar a leda. Karɓa ta yi ta koma cikin gidan amma bata shiga ba, tana ganin sa ya shige ɗakinsa ta ƙofar soro. Yana shigewa ta fito waje ta faki idanun mutane ta saka ledar 'yan tsakin a cikin kwata. Wato ga mayu, yo in ba maita ba waye zai ci naman jinjirin ɗan tsako, dan bamu da galihu ita kuma isasshiya da mai za a kai mata kaza. Cewar Lami a ranta cikin tsiwa, ta koma cikin gidan ta je ta ɗauko ledar zazzafan rogon da ta siyo musu yana turiri. Lokacin inna tana bayi bata san ma mai ake yi ba. Zauren ta dawo tana kallon malam ya fita ya yi alwala a tsakar gida, amma ledar kazar tana hannunsa, da zai yi alwala ma a cinye ya ɗaura ta ya matse kafafunsa. Malam kuwa duk gudun kar aljanu su ɗauke kazar ya shiga uku shi yasa ya ƙi ajiye ta. Kuma abin da yasa bai kai wa Duduwa ba, baya so ya kai mata ya fito yin sallah ta je ta ci ƙarfin naman shi bai ci ba. Don haka da ya gama alwala ya zo ya lalumi dardumarsa ya shimfiɗa har lokacin ledar tana maƙale a hannunsa. Allah ka yafe mini, ban yi sallah a sahu ba, ban yi ta akan lokaci ba. Dama haka yau da safe ma na yi sallah ban je masallaci ba. Ya faɗa a fili. Lami da ke tsaye ta ga malam ya janyo wani wandonsa, ya nemi waje ya zauna, ita da take tunanin sallah zai tada, kallonsa take cikin mamaki. Lawurjan wandon ya zuge ya shiga zarewa daga jikin wandon. Sai da ya ciro sai ta ga ya ƙulla ta zugen a ƙafarsa. Bayan ya ƙulla ya janyo ledar kazar ya ƙulla a jikin ta zugen ƙafarsa. Sai da ya nannaga ƙullin ya ji ya ƙulli ta mau. A fili ya ce, wallahi sai ko a haɗa da ni da kazar a ɗauke. Ya faɗa yana saka hannu ya rufe bakinsa saboda tunawa da ya yi da ɓaramɓaramar da ya yi. Ashe fa aljanu yake cewa su haɗa har da shi akan su ɗauki kazar. Gabas ya fuskanta ya fara tada iƙama, har ya kammala iƙamar zai tada sallah, sai kuma ya sunkuya ya ƙara taɓo ledar kazar. Ya ji tana nan, sai ya juya ya tada sallar ya shiga karatun sallah. Sai da ta ga yayi ruku'u ta lallaɓo ta shigo ɗakin riƙe da ledar rogo. Abinka da ba gani yake ba bare ya ganta idan ya sunkuya. Haka ta lallaɓa ta kama ta zugen jikin ledar kazar, ta since ta ɗauki ledar rogon ta ƙulla a jikin ta zugin. Ta tashi saɗaf saɗaf ta bar ɗakin ta tafi ta kai musu, ita da inna suka rufe ɗaki. Suka shiga watandar kazar amarya Duduwa, suna ci suna santi, inna na saka wa Lami albarka. Bayan ya sallame sallar ko azkar bai yi ba, bare addu'a. Ya kai hannunsa ya taɓo ledar da tunaninsa ta kazar ce, jin ɗumin rogon. Sai ya sauke wata nauyar ajiyar zuciya don shi ko addu'a ma ba zai tsaya yi ba. Burinsa bai wuce ya kai kazar nan ya damƙa ta a hannun amaryar Duduwa ba, ya huta da fargaba da kuma masifarta. Ƙafarsa ya since daga jikin tazugin ya since ledar rogon ma, da tunaninsa kaza ce. Ya ajiye tazugin ya ɗauki ledar ya lalumi sandar, ya fito yana wani washe baki kamar gonar auduga. Cikin sanda ya shigo tsakar gidan gudun kar inna ta ji shigowarsa, ta fito ta masa zancen 'yan tsakin da ya aika mata. Ai kuwa cikin nasara ya samu ya shige ɗakin Duduwa da ko sallama bai yi ba. Gudun kar a jiyo muryarsa, sai da ya shiga tsakar ɗakin sannan ya buɗe murya, har da wani zaƙaƙa murya. Shi a dole ya shigo ɗaki da ledar kaza.
Duduwa ganin shi da baƙar leda kuma yana washe baki, sannan ko a sallamarsa ta lura da ƙwarin gwiwarsa ya shigo, sai ta ji wani irin daɗi na ratsa ta tare da dabaibaye ta. Don haka yana nuni tare da tabbatar mata yau akwai aswaki daga gasasshiyar kaza. Malam tashi yayi yana rawar ƙafa ya je banka wa ƙofar gida sakata, ya dawo yana zuwa lokacin an fara kiran sallar isha'i. Sai kawai suka yi sallar tare da amaryarsa. Bayan sun idar da sallah, Duduwa har da rungume malam tana jin daɗi a ranta, dan ya gama mata komai kuma ya fitar da ita kunya da gorin jama'a. Shi kuwa gogon sai wani washe baki yake. Duduwa tashi ta je ta banka ƙofar ɗaki da ƙarfi don inna ta jiyo haushi ya hana ta bacci. Dan ta san amarci za su ɓarza ita da malam, ga gasasshiyar kaza a gefe. Bayan ta dawo ta ɗauko sabon plate daga cikin loka ta kawo ta ajiye. Baka ji ba, ji nake kamar in goya ka in zagaye garin nan da kai dan daɗi. Ta faɗa tana ‘yar dariyarsu ta masoya. Inna kuwa ta tasu suka cinye kazar suka sha ruwa abinsu tare da yi wa Allah godiya. Tab inna, wallahi har hangowa nake irin badakalar da za a sha da malam da Duduwa, matuƙar ta ga rogo ne a ledar nan, akwai badakala. Dan sai ta kusa murɗewa malam kai, kina jifa dan ƙarfin hali har ƙofa suka rufe, wato mu an haɗa mu da jariran 'yan tsaki, ai dama haka ne. Lami ta faɗa tana dariya. Ai na san halin Duduwa babu sauƙi, sai an yi yaƙin duniya na uku a gidan nan idan ta gano haka. Inna ma ta faɗa tana dariyar. Duduwa kuwa tunda ta kawo masa farantin take haɗiyar yawo, don yau Allah ne kaɗai ya san irin cin ƙetar da za ta yi wa kazar nan, saboda an daɗe ba a haɗu ba. Taɓa kai da ba gani kake ba, ai sai yadda hali ya yi don lallaɓawa zan ke ina sunkutar narkekiyar tsoka in barka da ƙasusuwa. Ta faɗa a ranta tana dariyar ƙeta a zuciyarta, don har ta hango yadda wasan zai kaya, domin kuwa mai kaza ne zai tashi da kai da ƙafa. Kan bala'i, Ashiru, wannan gardin fa da ka juye a faranti, wace shegiyar ce za ta ci? Cewar Duduwa tana zaro idanu ganin malam ya ɗaga baƙar ledar ya juye a farantin, ta yi ido huɗu da dafaffen rogo mai gari, sai tururi yake. Haba amarya, idan ma kazan ce girmanta ya miki ba zata, ai sai ki yi a hankali ba wai ki ɗaga murya ba. Ke da kike da kishiya, ta jiyo ihun maganar ki ta yi zaton ma faɗa muke, ranta ya yi fari ƙal? A'a, ka manta kufaton raƙumi ne girman sa ya mini ba zata, ƙarewar girman kaza. Cewar Duduwa tana hayayyako masa tamkar za ta kai masa duka don haushi. Jin tana magana kamar da ɓacin rai, sai ya wangame baki zai tambaye ta dalili. A ransa yana ƙiyasta yadda wasu mata ba su da tausayi. Bata san irin faɗi tashin da ya samo kazar ba, amma ko ta saka masa albarka, sai dai ta hayayyako masa kamar wata uwarsa. Duduwa kuwa ganin malam ya buɗe baki zai yi magana, bata yi wata wata ba ta ɗauko yankan rogo, wani ƙato ta saka hannunta ta riƙo kansa da ɗaya hannunta, ta tura masa rogon a baki tare da ƙara danna masa. Malam kuwa da yake bakinsa ya sace daga kumburin jiya, don haka bai wani ji zafi ba da tura masa rogon. Dan shi da ya ji ta riƙo kansa ma tana ƙoƙarin saka masa abu a baki, sai ya yi tunanin kazar ce za ta saka masa a baki cikin shauƙin so da na ƙaunayya. Jin wani abu lutu-lutu mai lami-lami marar ɗanɗano a bakinsa, dan ya san dai kaza dole ta yi ɗanɗano, amma kuma sai ya ji abin har wani laƙe masa ya yi a bakinsa daga sama. Wani takaici ne ya rufe malam ɗin, don a ganinsa Duduwa ha'intarsa za ta yi. Banda son kai ya za a iya siyo kazar amarci amma ta saka masa wani abu a baki, dan shi bai ma gane rogo ba ne tsabar takaicin da ya masa da baibayi a ransa. Da sauri ya saka hannu ya janye hannunta daga bakinsa, cikin jin haushin abin da ta masa ya tofo mun dukulelen abin da ta saka masa. Cikin harzuka ya ce, haba Duduwa, menene wannan ɗin? Ya za a yi in yi fafutuka in siyo mana kaza, amma don son kai ki ɗauki kanduza ta yin rogo ki saka mini a baki? Ya faɗa don shi tunaninsa kantuza ce ta saka masa a baki da zafinta. Wata uwar harara ta shiga aika masa, tana fatan ina ma a ce yana gani da idanunsa ya yi arba da irin kallon da take jifansa da shi, sai dai kash baya gani, makaho ne. A'a, ka manta mandako ne ba kantuza ba, saboda ka mayar da ni lusara, ni za ka kawo wa rogo a madadin kaza? Ai kafin ta kai aya, sai ganin malam ta ya tashi tsaye da sauri tamkar wanda aka tsikara da allura, har yana neman faɗo mata aka. Da ƙyar ya samu bakinsa ya haɗa kalmomin da yake son yin magana da su, cikin nuna saitin inda Duduwar take da yatsa. Ya ce, ro, ro, ro me? Kika ce rogo na kawo? Ya faɗa yana saurin komawa ya zauna, tare da kai hannu ya shiga laluma farantin da ya juye rogon a kai. Ai kuwa ya ringa cin karo da sandar-sandar rogo da aka yayyanka manya-manya. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya kai gutsurar rogon bakinsa don tabbatar da gaskiyar Duduwa. Ai kuwa ya tabbatar da hakan saboda yana sakawa a bakinsa ya tabbatar da rogo ne.
Wani marayan kuka ne ya ƙwace wa malam, kuka irin na takaici, kuka irin na tausayin kansa, domin yana tunanin gamoye da aljanun nan suka ɗauki kazar suka saka masa rogo, don su haɗa husuma su haɗa shi faɗa da amaryarsa Duduwa. Sai da ya ɗauki minti guda yana kuka, sannan cikin muryar kuka ya ce,
Wallahi summa tallahi, kaza na riƙo a ledar nan, ƙur'ani kuwa Allah ne shaidata. Don wallahi ko da na shiga ɗaki na zan yi sallah, a ƙafata na ɗaure ledar kazar da lawurjan wandona, gudun ma kar aljanu su ɗauke, ashe dai gaskiyar Bahaushe da ya ce maganin kar a yi kar a fara. Kin san su suke ganin mu ba mu muke ganin su ba, kuma ko da muna ganin su, ni da nake makaho da wanne ido zan gan su?
Ya isa Ashiru, na gaji da jin wannan labarin ƙanzon kuregen da kake mini. Ka matsa in fice maka daga gida ka zauna da matarka Uwani, tun da dai ni ba don ka zauna da ni ka aure ni ba. Akan mai za a ce wai kaza ta gagare ni, sai ka ce wata amaryar buzuzu ba ta mutum ba? Duduwa ta faɗa lokacin da ta tashi tsaye ta tsaya ƙememe a gabansa.
Ki mini rai don Allah, ba laifina ba ne, na yi ƙoƙarin in kawo miki bashi ma na ciwo a wajen ɗan garki, amma suka ɗauke, tabbas wata shari'ar sai a lahira.
Naka ya rage kuma kai ka sani, ka ga tafiyata. Ta faɗa tana juyawa za ta fita. Har ta je za ta buɗe ƙofar, sai kuma ta tuna cewa Uwani za ta ji daɗi a ranta na tafiyarta. Gwara dai ta tursasa shi ko sata ya je ya yi ya kawo mata, ta fita kunyar kishiya da mutanen gari, ta kuma gyara ɗanɗanon bakinta.
Don Allah ki taimaka mini Duduwa, yanzu zan je in samo miki kazar, idan ban kawo miki ba ki duk abin da kika ga dama.
Ya faɗa lokacin da ya lalumo ta a bakin ƙofar ya riƙe ta yana lallashinta. Ɗazu ma haka ka ce, to ina so ka sani ba wai kanwar lasa ba ce ni ma, kar ka yi zaton sanyi ƙalau nake, ka ɗauke ni kamar wata lusara kana wasa da hankalina.
Babu maganar wasa da hankali, na yi alƙawari.
Haka dai ya ƙara lallaɓa ta har ta amince, amma faransa babu daɗi, duk tausayin kansa ya kama shi. Haka ya buɗe ɗakin ya fita riƙe da sandarsa. Har ya fita yana ƙoƙarin saka takalmi, Duduwa ta ɗauki rogon ta juye a ledar da ya fitar. Ta biyo shi bakin ƙofar ta kama hannunsa ta damƙa masa ledar rogon. Dan ba ta so gari ya waye masu Uwani su ga ledar rogo, an fita da ita daga ɗakin ta su raina mata hankali. Fice da ita daga gidan nan, dan na fi so in ke saka leda da takardar nama a shara, ba wai in saka ledar rogo ba. Ka san duniya an bar kiwon dabbobi an koma na mutane. Da to ya amsa mata ya karɓa ya shiga tura sandarsa, yana tafiya kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Inna da Lami jin ƙaran buɗe ƙofar ɗakin na Duduwa, suka fito daga ɗaki suka laɓe suna hangen wainar da ake toyawa. Dan ganin an kama hannun malam an danƙa masa ledar rogo, sai suka ƙyalƙyale da dariya, saboda sun san ledar rogo ce aka bashi. Har dai da ya shige zauren ƙofar gidan, sannan suka koma ɗakin Inna suka ci gaba da dariya. Malam kuwa yana shiga zauren wani ɓacin rai ya baibaye shi, a take ya faɗa ɗakinsa tamkar an jefa shi, yana shiga ya ɗaga ledar rogon ya yi jifa da ita har sai da ta daki bangon ɗakin. Wajen wata bakkon kayansa ya nufa ya shiga haɗa kayansa karkaf har da kayan wanki, hatta hiraminsa da huluna bai bari ba. Wandon da ya cire ta zuge ma sai da ya saka duka yana sharar hawaye. Sannan ya ɗauki sandarsa ya shiga jan babbar bakkon da ya haɗa kayansa a ciki. Yana ɗan sharɓe hawayensa ya ƙaraso jikin ƙofar gidan janye da bakkon ƙi cikin jin haushi. Ya zare sakatar da ya banka, a tunaninsa fa ba zai ƙara buɗe gida ba sai da asuba in za shi masallaci domin zai kwashi amarci. Sai kuma gashi kazar amarya ta koma rogo. Bam! Ya buga ƙofar da jikin bango. Ya fito yana dogara sanda yana ƙwalawa Garzali almajiri kira. Dan ba wani dare ba ne yayi, duka duka ba a daɗe da yin sallar isha'i ba. Dan shi tashi da amarya ma suka yi, dan zazzaɓin cin gasasshiyar kaza ko nafilar da amarya da ango ke gabatarwa ba su yi ba jiya, bare kuma yau. Garzali da ke can zaune da abokinsa suna hira, saboda malam dai ya hana karatu, ya ce a yi hutu saboda kar a hana amarya bacci. Jin malam na kwaɗa masa wani uban kira, ya taso yana mamakin ganin malam ɗin. Dan sun ji lokacin da ya banko ƙofar gida, har suna masa shaƙiyanci ya rufe gida da wuri saboda amarya.
Wai ɗan buhun uba kana ina? A ina ka maƙale ina ta faman kiranka, amma ka tsaya kan noƙewa.
Malam ya faɗa cikin hargowa, yana jin tamkar ya sauke fushinsa akan Garzali. Yo malam, ni da ba ni na karzo mun bara ta ya aka bani? Cewar Garzali a zuciyarsa, ganin malam ɗin rai a ɓace, ya san kuwa taɓo shi aka yi. Gani malam, ya faɗa lokacin da ya ƙaraso. Maza ka ɗauki bakkon nan ka kama sanda ta koma yi sauri. Ina za mu je? Ai ka bari in mutu kafin ka binne ni.
Afuwan malam.
Mu je wajen ɗan garki mai gasa kaza. Shiru Garzalin ya yi, Yana tunanin kenan 'yan tsakin da ya sa aka gasa, matar da ya kai wace watakila ta tada masa zaune tsaye, shi ne ya fito babu shiri zai tafi neman kaza. Sai dai yana ta tunanin inda malam zai samu kuɗin siyan kaza, don ya san ta ranar amarci ma da kuɗin Larabar da suke bayarwa ya siya. Haka ya kama masa sandar, ya saɓi bokkon a ƙoƙon kansa, suka fara tafiya. Amma malam, kamar har da dutse a cikin jakar nan, wallahi nauyinta ya yi yawa. A'a, ka manta, kwantaina ce a ciki. Sai ka ce bani da aikin yi zan saka dutse a jaka? Malam ya bashi amsa cikin harzuka, daga haka bai sake tofa komai ba har suka ƙaraso wajen ɗan garki. Dan sauri suke kamar su tashi sama. Rigar malam sai kwasar iska take tana bazuwa shu yana neman faɗuwa saboda sauri. Ɗan garki na sakawa wani alhaji kaji guda uku a leda wanda ya faka motarsa, wanda a ƙauyen ake masa kirari da mai kuɗin garin. Sai ganin malam ya yi da ɗan jagoransa mai ɗauke da wata uwar jaka tamkar wanda za su kawar daga gari. Suna ta sauri tamkar dai masu kai gawa makabarta. Suna zuwa malam ya umarci Garzali da ya ajiye jakar ya kama gabansa. Dan ya san za a sha dambarwa da ɗan garki kafin ya yarda ya bashi kazar. Kuma baya son komai ya faru a gaban Garzali, gudun kar ya je yake yi da shi ya san halin yaran yanzu. Ɗan garki, ga ni na dawo ka mini alfarma, dan Allah ka riƙe kayan sawar nan tawa, ka bani kazar nan. Idan Allah ya sa gona ta yi kyau, sai in baka kuɗin in karɓa. Malam ya faɗa daidai lokacin da ɗan garki ya bawa mutumin ledar namansa. Mutumin na saka ledar a mota ya tsaya yana waya kafin ya shiga motar. Idan kuma gonar ba ta yi kyau ba fa? Kar ka mini baki mana, kai kuwa, ai fata na garin Lamiri. Cewar malam yana karkata kai gefe ɗaya. Malam Ashiru, ko kai ne ka bani jarin nan yau, ba zan ƙara baka kaza ba. Ya za a yi ɗazun nan ka zo in sungumi kazar in baka ta 2,500, amma yanzu ka dawo in baka wata? Kenan jarin nawa kake son da gargazawa? To aradu ko fiffike ba zan baka ba, ai kaza ba fara ba ce. Ya faɗa yana kallon malam da ya kasake yana jin kalamansa. Ai jin babu alamun nasara sai malam ya ajiye sandarsa a gefe, ya yi zaman ‘yan bori ya fara roƙon ɗan garki a kan ya taimaka, amma ya ce ba zai bayar ba. Shi ɗan garki yana ganin malam zuwa ya yi suka cinye nama, shi ne ya ji daɗi ya dawo. Shi kuma malam baya so ya faɗa masa asalin abin da ya faru na canjin da aka masa na kazarsa zuwa dafaffen rogo, gudun kar aljanun su zo masa irin na daren jiya da har suka saka shi shiga kejin talo-talo. Ganin malam ya dage yana zaune dirshan a ƙasa yana sharar hawaye, sai ɗan garki ya ɗauki bakkon ya buɗe, aikuwa nan ya ci karo da kayan malam himili guda, wasu ma sai warin datti suke saboda rashin wanki, har da su hirami, kai har da hulunansa. Wata dariya ce marar sauti ta ƙwace wa ɗan garki ganin abin da ke cikin bakkon. Ba shiri ya ja zip ɗin ya zuge saboda wani warin dauɗa da ke kai wa hancinsa ziyara. Yana gama zugewa ya matsarwa da malam jakar kuwa da shi, ya ce masa ya tashi ya ɗauka ya bar masa wajen sana'arsa.
Na shige su ne Ashiru, yanzu daga jiya zuwa yau siyan kaji uku yana neman hawa kaina, haka kawai ban ci ba nanin nanin ta ci ni? Ina zaune ƙalau da ‘yar uwani ta, na je na ɗauko wata duduwa, gashi tana neman ta saka ni a matsala. Ni dai wannan aure ban ga amfaninsa ba, kai ba da cin amarci ba, kai da kashe kuɗi akan kaji.
Ya faɗa yana sakin wani marayan kukan don ɗan garki ya tausaya masa, ya ba shi kazar nan ko ya samu kwanciyar hankali, saboda matuƙar ya koma gidan nan babu kaza sunansa sore.
Ni fa ba zan bayar ba, ni na aike ka ka ƙara aure a wannan yanayi da ake ciki, yanayin da mata ɗaya ma sai mutum ya daure bare kuma biyu, don mazan haushin tsadar rayuwar da ake ciki shi yake sa su saki matansu.
Menene yake faruwa wai? Cewar alhajin nan bayan ya kammala wayan ganin Malam Ashiru zaune dirshan a ƙasa, ga wata ƙatuwar jaka a gabansa tamkar wacce aka kore shi daga ƙasar Najeriya zai koma Nijar, gashi sai sharɓar hawaye yake yi har da majina. Ɗan garki ne ya shiga rattaɓawa alhajin bayani, nan alhajin ya ce a saka wa malam kazar guda ɗaya a leda. Ya ba da kuɗin ya shiga motarsa ya tada ya tafi. Malam kuwa godiya kamar ya ari baki, dan ji ya yi tamkar ana tsoma shi a aljanna. Ɗan garki na miƙa masa ledar nan ya mata wata uwar ƙanƙama tamkar wani zai warce masa. Jakarsa ya laluma ya shiga fito da kayansa, sai da ya fito da rabi daga ciki, mutanen da ke zaune a wajen daga gefe suka shiga kallon ikon Allah. Yana gama fito da rabin kayan ya ɗauki ledar kazar da zafinta da ke ratsa hannunsa, ya saka ta a cikin tsakiyar kayan wankin. Ya ɗauki wanda ya fitar ɗin ya mayar ciki, ya zige ya tashi, ya ɗaga jakar da ƙyar ya ɗora a kansa ya lalumi sandarsa, ya shiga dogarawa tare da ƙatuwar bakkon nan a tsakiyar kansa. Yana tangal-tangal kamar zai faɗi, dan sai wani rinjayarsa take yi, amma saboda ƙarfin hali a haka ya tafi yana fatan Allah ba shi nasara ya kai kazar nan gaban duduwa ba tare da an samu mishkila ba.
Shi ya sa ma ya mata kyakkyawan maɓoyi a cikin kayan bakkonsa. Tafiya yake kyangel-kyangel shi da jakar, sandar ma sai tura ta yake yana dogarawa. Ya zo daidai wajen gida ya ji muryar Garzali yana cewa, "Malam, kawo jakar a shigar maka da ita gidan." To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kaya. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.